Jarumi Awwal Isa West ya ba wa jaruma Hadiza Gabon haƙuri kan zagin da ya tuttura mata.
Hadiza, da ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu.
A ci gaba da dambarwar da ke tsaka da faruwa tsakanin jarumin Kannywood Awwal Isa West da kuma jaruman Hadiza Gabon, daga ƙarshe dai jarumin ya fito ya janye kalaman baƙaƙen zagi da cin mutuncin da ya zazzaga wa Gabon ɗin ta hanyar bata haƙuri bayan ƙarar da ta kai shi wajen jami'an tsaro. Tun a jiya Litinin 11 ga watan Oktobar 2021 ne dai labari ya ɓulla a shafin wata matashiyar jaruma, wato Mufida Rashid, game da kama jarumi Awwal Isa West da ta ce Hadiza Gabon ɗin ta sa an yi, kamar yadda ta yi ta wallafawa a shafinta na Instagram a mabambantan lokuta. Kuma dan dai mu ɗaure akuyar mu a gindin magariya, ga kaɗan daga cikin abubuwan da ta yi ta wallafawar a matsayin tirken labarin namu kafin mu ɗora. Mufida Rashid ɗin ta fara wallafa saƙon nata ne inda take cewa, "Ku zo ku ji wani labari, Gabon ta kama ƙaramin mara kunyan nan, wato da ya yi mata rashin kunya, tana masa hukunci daidai da laifinsa." Ta sanya alamar dariya, alamar da farin ciki take da hakan. Sai kuma a saƙonta na biyu inda take cewa, "Sai ga ƙaramin ɗan daba a sel yana wuri-wuri da ido. To in ba tsoro ba, su da ka shigarwa faɗan su ƙwace ka mana. Kai jama'a, rashin ilimi bai yi ba." Sai kuma a saƙonta na uku inda take cewa, "Sai dai kuma kaman ya haɗa da wata jarumar YouTube ta je ƙasan post ɗin Gabon ta yi rashin ɗa'a, ita a tunaninta stadium ɗin ɗaya ne da jarumar CD. Bata san fan base ɗin ba ɗaya ba ne." Sai kuma saƙonta na gaba inda take cewa, "Bahaushe ya ce in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo ya kama ka. Gabon bata ambaci sunan kowa ba, amma ai saƙonta ya je inda take so ya je. Sai kai zaka fito kana ƙunduma mata zagi mara daɗin ji a matsayinka na celebrity kuma kana da mabiya sosai." To duk da waɗannan wallafe-wallafe da Mufida Rashid ɗin ta dinga yi a shafin nata, labarin bai zama abin dogaro ba, ganin babu wani a cikin masana'antar ta Kannywood walau makusanci ga Hadiza Gabon ɗin ko Awal Isa West da ya wallafa labarin bayan ita Mufida Rashid ɗin, wanda wannan yasa da dama ba su ɗauki labarin da wani muhimmanci ba, duk da bazuwar da ya a cikin ƙanƙanin lokaci kamar wutar daji. To sai dai kwatsam kamar daga sama a safiyar ranar Talata 12 ga watan Oktobar 2021 ne dai labarin kamewa da gurfanar da jarumi Awwal Isa West ɗin ya tabbata, domin duk da tashar Nagudu TV ta tuntuɓi jarumin don jin gaskiyar labarin daga gare shi, a inda ya bayyana mana cewar ko kusa ko alama ba wanda ya kama shi, wayar gari kawai yayi da ganin ana ta cin kasuwar labarin wai Hadizan ta sa an kama shi. To sai dai 'yan sa'o'i kaɗan da maganar da muka yi da shi a safiyar ranar Talatar inda ya karyata batun kama shi ɗin ne, sai ga jarumin ya wallafa wani bidiyo mai tsawon sakanni 40 a shafinsa na Instagram. Yana mai baiwa jaruma Hadiza Gabon ɗin haƙuri game da wasu kalaman da ya amfani da su a kanta, waɗanda ya ce, do Allah ta yi masa aikin gafara, ɓacin rai ne ya sanya shi furta su, kuma in sha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ga dai bidiyon zagin da ya daddanna wa Hadiza Gabon ɗin da kuma wanda ya bata haƙuri bayan gurfanar da shi a gaban jami'an tsaron.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza, da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan bura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Salamu alaikum, sunana Awwal Isa West. Duk abubuwan da na faɗa kan Hadiza Gabon ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta, wallahi duban san wannan magana ba, ɓacin rai shi ya kawo haka. Amma ina ba iyayenta haƙuri da 'yan uwanta da masoyanta. Na yi ba daidai ba, na mata kuskure, na yi kuskure, zuciya ne, halin zuciya ce, amma dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri. Na gode.
Idan za a tuna dai, rigimar Hadiza Gabon da Awal Isa West ta faro ne tun a dalilin wani sako da jarumar ta wallafa a shafinta, tana nuna takaicinta dangane da yadda wasu daga cikin 'yan fim da suka halarci wani taro da kamfanin MultiChoice mamallakan tashar talabijin na Afirka Magic suka shirya don karrama waɗanda suka lashe gasar Big Brother Naija.
Wanda suka saba yi duk shekara, wanda kuma wani fitaccen mawaƙi daga kudancin Najeriya, wato White Money, ya lashe a wannan karan. Kuma a yayin taron ne wasu daga cikin 'yan fim da suka halarta suka dinga ɗaukar hotuna da wanda ya lashe gasar, wato shi White Money ɗin, da ma wasu jaruman Nollywood ɗin, inda kuma suka wallafa hotunan a shafukansu na sada zumunta. Wanda akan hakan ne jarumar Hadiza Gabon ɗin, ba tare da kama suna ba, ta dinga wallafa wallafa a shafinta na Instagram tana gugar zana da harbin iska ga abokan sana'ar tata da suka halarci taron da suke ta zakalkalewa 'yan kuɗin a ganinta. Kuma waɗannan saƙonnin da ta wallafa da kuma ra'ayoyin da aka dinga wallafawa ƙarƙashin su ne, ciki kuwa har da na wasu 'yan fim da ke goya mata baya ne, ya harzuka jarumi Awal Isa West ɗin har ya fito yi wa jaruma Gabon ɗin wankin babban bargo da kausasan kalamai na ashariya ta uwa ta uba akan abin da ya kira tsantsan rashin kunya da rainin da ke ƙunshi a cikin kalaman nata ga waɗanda suke gaba da ita. Duk da akwai da dama a cikin 'yan fim da suke tare da jaruma Gabon ɗin akan matsayar tata, kuma duk da sun ɗauki abin a matsayin raha ne da wasa, amma shi dai Awal Isa West da kuma wasu manyan 'yan fim ɗin da aka taɓa ɗin ba su ɗauki lamarin da wasa ko raha kamar sauran ba.